Bello Galadanci, wanda aka fi sani da Ɗan Bello, ya yi wani bidiyo yana magana cewa fannin lafiya da ilimi, musamman da kai magana a matakin farko, cewa fa akwai tarin badakala da kusakurai a wannan gwamnati taku. Anya baka ganin a ce kawai dai ƙoƙari ne na kare kai?
To alhamdulillah, ai ba kare kai ba ne. Duk wani ɗan jihar Bauchi ya san wane ne jihar Bauchi, kuma duk wani ɗan jihar Bauchi ya san abun da Bello ya saka. Idan har kana da hankali da tunani, kai ka san a cikin hotunan da ɗan Bello ya saka ma babu na Najeriya a ciki. Idan akwai na Najeriya a ciki, to ba a jihar Bauchi ba ne. In kuma akwai na jihar Bauchi wanda ya saka, to ya saka tsohon hoto ne wanda mai girma gwamnan jihar Bauchi bai zo ba. Abin da masana suke faɗa a hidima ta siyasa ta Najeriya, babu kamar mai girma gwamna Sanata Bala Muhammad Kauran Bauchi a jihar Bauchi, domin shi ɗan gida ne, ya san jihar, shi yasa ya ɗaura ɗan ba don ya gyara jihar. Ba ya zo don wani abu ba ne, ya zo don ya gyara jihar Bauchi ne, ya maida ita sahun yadda take. Ka duba, ya zo ya samu kiwon lafiya, ya saka mata state of emergency. Kai da kai da kunnen ka ji abin da kwamishina gaya maka. Sannan kuma haka kamar yadda ya sa state of emergency a layin lafiya, haka ya saka emergency a layin ilimi, domin mai girma gwamna ya gyara makarantu sama da 300 da wani abu. Sannan ya samar da block da kuma kayayyakin aiki. Sannan bayan wannan, mai girma gwamna ya gina modern primary school guda uku a jihar Bauchi. Ya gina a Dagauda wanda take Damban, ya gina a Itas Gadau wanda take Gaɗau, sannan ya gina a cikin Duguri wanda take Alƙaleri Local Government. Kuma makaranta ne na gani a faɗa, domin komi akwai a cikin makarantar. Ana faɗan makarantar babu irin ta a Najeriya. To kaga kuwa duk mutumin da zai kawo maka wannan abun, ai ina ga ya cika ka ɗauke shi a matsayin ya san me yake yi a harkar ilimi. To in ka koma wata harka, wata layi daban, misali mu ɗauka layin noma, mai girma gwamna ya tashi mutane musamman, yasa suka je suka yi course a Abuja domin su inganta harkar noma. Sannan bayan wannan an sake tura wasu su je su yi course domin yaya da a yi a haɓaka noma a jihar Bauchi. Sannan ya zo a layin kasuwanci, ya zo ya gyara IBB Square saboda a samar da aka yi trade fair a wajen, wanda kowane building aka yi shi, shiyarmu da muke da shi guda shida ne. Muna da Bauchi, muna da Gombe, muna da Yobe, muna da Maiduguri, muna da Adamawa, muna da Taraba. To waɗannan kowanne akwai building ɗinsu kuma akwai hoton gwamnansu. Haka aka yi trade fair aka gama, wanda babu irinta a North East gaba ɗaya. Su kansu gwamnati da suka zo suka gani abin ya ba su sha'awa, ya ba su mamaki, don su suka buɗe. To kaga kuwa duk mutumin da zai maka wannan ya ɗauki hanya ne sumɓal don ya gyara jihar Bauchi.
Honorable, da kai wannan magana kusan kan wasu su ce kawai fa kamar tatsuniya kake, duba da a baya bayan nan an hango wancan ɗan barkwancin, wato Bello Galadanci wanda aka fi sani da Ɗan Bello, ya yi wani bidiyo yana magana cewa fannin lafiya da ilimi, musamman da kai magana a matakin farko, cewa fa akwai tarin badakala da kusakurai a wannan gwamnati taku. Anya baka ganin a ce kawai dai ƙoƙari ne na kare kai?
To alhamdulillah, ai ba kare kai ba ne. Duk wani ɗan jihar Bauchi ya san wane ne jihar Bauchi, kuma duk wani ɗan jihar Bauchi ya san abun da Bello ya saka. Idan har kana da hankali da tunani, kai ka san a cikin hotunan da ɗan Bello ya saka ma babu na Najeriya a ciki. Idan akwai na Najeriya a ciki, to ba a jihar Bauchi ba ne. In kuma akwai na jihar Bauchi wanda ya saka, to ya saka tsohon hoto ne wanda mai girma gwamnan jihar Bauchi bai zo ba. Amma duk yanda ɗan Bello ya faɗa, ni nan Baban Zara na bi na ƙaryata shi, domin wasu daga ciki na ma je na gwada wa mutane da kai su ga abin da aka yi zahiri a zahirance, ba live ma na yi saboda duniya su gani. Sannan bayan wannan an saka masa abubuwa da dama daga sauran wurare, tunda ya kama kamar daga Damban, ina tsammanin ya kira Damban. To mai girma gwamna General Hospital na Damban ya fara yi a zamansa. Ya yi mata ƙanƙararriya wanda babu ko ina ka je baka saka ce wannan a local government take ba. Da ka ɗauke ta matsayin a jiha take, amma a local government ne, can ma waje da nisa aka yi ta. Bayan wannan ya je Dagauda ya gina musu primary health care katuwa a wajen. Sannan ga Dass akwai general hospital, ya gyara ta. Amma duk ɗan Bello ya gwada hotunan, ga na Jama'are, ga na Giyaɗe, ga na duk ɗan Bello ya ambace su. Amma ina so ka sani, Wanda ɗan Bello ya gwada sun nan tsohon hotuna ne, don mun gaya masa ya koma ya je, an ba shi saɓaɓɓen namba ne. Ya je, in yana son dacaccen namba, to ya zo ya neme mu, mu ba shi dacaccen namba. Ya kuma gaya ma wanda suke ba shi kuɗin nan, wanda suke sa shi yake wannan abu.
Au, biyan sa aka yi, honorable?
Gaskiya sun cuce shi.
Biyan sa aka yi, honorable?
Gaskiya biyan sa aka yi. Gaskiya mu abu da namu faɗa kenan, biyan sa aka yi.
Dan ya gaya muku gaskiya?
Domin abin da ya sa na faɗa maka cewa biyan sa aka yi, duk ɗan jihar Bauchi mai kishi wallahi sai dai ya ce bari ya yi hasada, amma ba adawa ba. Wannan su da kansu waɗanda suke jam'iyyar adawa na APC da su gaya maka. Domin dan gaya maka abu guda, mai girma gwamna ya ƙirƙiri empowerment a duka local government guda 20. Kuma duka local government 20 ɗin nan da mai girma gwamna ya yi, ba yanda ba ya tafiya sai an saka ɗan APC ko Labour ko PRP, sai sun shiga cikin wannan empowerment da ake bayarwa, kuma sai sun karɓa. Sannan na so ka sani, duk wata hidima da da a yi a jihar Bauchi, in dai da a ba da kasan wani abu, to ina so ka sani PRP zai zo, APC zai zo, Labour zai zo, APP zai zo, ko ina da zo za su karɓa kuɗin su a kai.